Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan mutum ya zamanto ya samu matsala ta samun ƙarancin ruwa, akwai abubuwa da suke kawo matsaloli na ƙarancin ruwa a jikin mutum wanda sai an mishi ƙarin ruwa. Suna da yawa da yawa da yawa ba adadi. Ba sai mun tsaya lissafo su ba. Ga duk wanda yake da matsala wadda ta shafi za a ƙara masa ruwa, kuma ƙarin ruwan da ya zamanto emergency ne da ana so yanzu yanzu. To da Allah akwai wata itaciya kusa da ku, ga ta nan, sai a ɗebo ta sai a jiƙa wa mutum a bashi ya sha. Insha Allahu ko asibiti aka kai mutum wai a ce za a mai ƙarin ruwa, in dai ya sha wannan to ba a buƙatar wancan ƙarin ruwa. Kafin na faɗe ta, ya ƴan uwa musulmi, mu sani mu musulmai ne, kuma za mu mutu, za kuma mu tashi a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma za a tambaye mu akan duk abin da muka yi. Babu tafinta, babu mai fassara a tsakaninmu da Allah Subhanahu wa ta'ala. Za a yi mana tambaya kuma za mu ba da amsa. Jan hankali ne a gare ni da kuma ire-ire na masu abin da ya shafi maganin gargajiya. Sunanmu ya ɓaci sosai a idon mutane da yawa a cikin ƙasa da wajen ƙasa, na cewa masu maganin gargajiya mafi yawancinsu damfara suke yi. Wasu kuma za su ɓige da maganin gargajiya su riƙa wasu abubuwa wanda bai dace ba, wanda ya saɓa ma shari'a. Wannan gaskiya ne. A duk al'amari da aka haɗu za a yi shi, akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Amma abin da nake kira shi ne a daina yin jam'u. Ba a jam'u. Duk inda ka san mutum akwai nagari, akwai akasin haka. Sannan mu masu magani mu sani abubuwa guda uku ba a ƙaryarsu, ba a forgery ɗinsu, ba a fake ɗinsu. Duk wanda ya ce zai yi tun a duniya sai ya wulaƙanta kuma sai ya ga ƙarshen shi. Ba a ɗan kwatanon shi. Shi ne abin da ya shafi ilimi. Ilimi kama daga na zamani da na addini. In kana da shi kawai kana da shi. In ba ka da shi ba ka da shi, kawai ka tashi ka je ka nemi ilimi. Ba a ƙaryarsa, domin ka ce za ka yi ƙaryarsa za a zauna da kai a yi karatun, sai a duba a ga kai holoƙo ne, bututu ne, ba ka da komai. Daga maganganunka ma za a gane ba ilimin gare ka ba. Wannan ba a ƙaryarsa. In ma ka ce za ka yi ƙaryarsa tun a duniya za ka kunyata. Sannan abu na biyu, likitanci. In dai aka ce wannan likita ne, dakto ne mai amfani da zamani na asibiti, yana fiɗa, yana operation, yana kaza, ba a ƙaryar wannan. In yana da ilimin, kawai yana da ilimin. In bai da ilimin ba zai taɓa zuwa ba, domin amana aka ba shi. An ba shi amana wadda ta shafi lafiyar jikin mutane da rayukansu. Babu yadda za a ce hakan nan mutum bai je ilimi ba, a ce ga mace za a yi mata CS, a ce a ɗauko shi ya zo ya mata fiɗa, ko ba za a cire wa mutum kaza a ce a ilimin ba a ƙaryarsa, akwai sa. Sannan mutane mu kuma masu maganin gargajiya wanda ba a ƙaryar maganin, amma akan samu wasu daga cikinmu akwai wannan ƙaryar. Kai tsakaninka da Allah ka san abin da kake gaya mutane ba haka ba ne. Kai ka san cewa wannan abin da kake gaya mutane ba gaskiya ba ne. Amma saboda kawai dauɗar duniya, saboda mutane ba su da ilimi akan wannan abu, ka je ka ɗebo abubuwa wanda kai kanka in aka tsare ka aka zaunar da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, baka san wani ice da wani ice ba ne. Amma ka je ka haɗo ka daka ka gwamo, kawai ka zo kana ba mutane cewa a sha maganin kaza ne, a sha. Wannan shi ya lalata mana lamari tun farko. Wanda sai yanzu ne da aka yi ilimi aka waye aka je aka ƙara karatuttuka akan abin da ya shafi ilimi na ɗibbu da kuma abin da ya shafi ilimi na gargajiya na Islamic da sauransu. Aka fito da littattafai ga hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manyan malamai da suka fito da ilimin magunguna, shi ne fa aka samu sauƙi. Amma ga masu ilimin maganin da ake bayarwa akwai matsala. Saboda haka jan hankali ga mutanenmu don girman Allah, kar kuɗi ya ruɗe ka, kan san abin duniya ya ruɗe ka, ka je ka riƙa ɗaukar abubuwan da baka san ingancinsu ba, baka san amfaninsu ba kai karan kanka. Ɗaci ne, bauri ne, yaji ne, kalan shi rawaya, kalan yalo ne, kalan shi kaza ne, baka san kawai ice ka je ka ɗauko ka ƙulla ka ba mutane ka ce wai su sha maganin kaza, maganin kaza. Wallahi in aka sha aka samu matsala, ka tanaji abin da za ka gaya wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Maganin da na ce za a jiƙa ga wanda yake Da san ana so a ƙara mai ruwa maza-maza shine kuka, icen kuka, sassaƙen kuka. To ana iya sassaƙo shi kaɗan kamar faɗin hannuna, sai a daddatsa shi, sai a zuba a ruwa kamar kofi ɗaya, sai a barshi ya minti 5 ko minti 10, sai a ba mutum ya sha. Ana iya yi sau ɗaya, ana iya sau biyu, sau uku. Ya danganta ga yanayin da ake so. In Allah ya yarda wannan ruwa, wanda sassaƙen kuka a cikin ƙanƙanin lokaci zai tsatso da ruwan jikin mutum, ruwan da ake buƙata a jikin mutum za a same shi ba sai an kai shi asibiti ba. Allah shi datar da mu, Allah ya yafe mana laifukan mu, ya sa mu gama lafiya, ya sa duk abin da za mu yi mu yi shi domin Allah. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.